Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu karanta tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa Atiku ya jaddada matsayinsa kan sai da kamfanin mai na NNPC. Tsohon gwamnan Imo Okorocha ya ci bugu a hannun basarake. Jihar Kano da Lagos na da matuƙar muhimmanci ga Najeriya, in ji Tinubu. Bangaren labarin ƙetare kuwa, mummunan gobara ta tashi a wata babban matatar man Indonesia. Bangaren labarin wasanni, Kano Pillars ta zama ta biyu akan teburin gasar NPFL bayan ta doke Heartland. Kalin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su sunana Nasiba Adam Idris. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya sake yin kira da sayar da kamfanin man fetur na NNPC da matatun man ƙasar. A ranar Lahadi ne Atiku ya jaddada wannan kira a matsayin ɗaya daga cikin shawarwarinsa a game da yadda za a shawo kan matsalar rashin aikin yi a ƙasar. Kalaman nasa na zuwa ne a matsayin martani ga wani rahoton da kafar yaɗa labaran tattalin arziki na Bloomberg Business rawaito a ranar Asabar da ke cewa nan ba da jimawa ba Najeriya za ta kasance ƙasar da tafi kowace yawan masu zaman kashe wando a duniya da sama da kashi 33 cikin 100. Hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta ce rashin aikin yi a ƙasar ya tashi da kashi 33.3 a cikin shekaru 100 a rubu'in ƙarshe na shekarar da ta gabata, abin da ke nuni da cewa mutane miliyan 23,200,000 ko kuma mutum ɗaya cikin uku na waɗanda suka kai munzalin gabatar da aiki a ƙasa ba shi da aikin yi ko wata sana'a. Wannan adadi shine mafi muni a cikin shekaru 13 kuma na biyu a duniya. A cikin sanarwar da ya fita a ranar Lahadi, Atiku ya ce rahoton na Bloomberg ya nuna cewa bai yi kuskure ba akan tsokacin da yake yi a game da tattalin arzikin Najeriya. Atiku ya ce shi ya sha yin kashedi a game da hakan, amma aka yi ta jifar sa da mummunan kalamai. Tsohon gwamnan jihar Imo Rochas Okorocha ya gamu da gamansa a hannun wani basaraken da ya tuɓe a jihar bayan sun yi arba a cikin ƙarshen mako. A cewar wani rahoto, Okorocha ya ci bugu a hannun Eze Cletus Ilimonya ne mako kaɗan bayan ya tsinci kansa a caji ofis sakamakon rikici tsakaninsa da hadimin gwamna Hope Uzodinma mai ci. Eze Cletus da Okorocha sun daɗe suna zaman doya da manja saboda tsohon gwamnan ya tuɓe shi daga kujerarsa na shugaban al'ummar Obingu a ƙaramar hukumar Olu ta jihar. Duk da umarnin kotu na mayar da Eze Cletus Okorocha, wanda ya yi jagorancin jihar Imo daga shekarar 2011 zuwa 2019, ya ƙi mayar da basaraken. Haɗuwarsu a cikin jirgin sama daga Owerri zuwa Abuja ke da wuya, Eze Cletus ya ce dawa Allah ya haɗa shi in ba da Okorocha ba. Basaraken shine shugaban majalisar sarakunan jihar Imo kuma shugaban majalisar sarakunan yankin kudu maso gabas. Lamarin ya fara kaiwa inta ne bayan Eze Cletus, wanda kujerarsa ke gefen ta Okorocha a cikin jirgin, ya hantari tsohon gwamnan cewa ya tafi ya bashi wuri. Kankace kwabo suka shiga cacar baki da tayar da jijiyoyin wuya. Ana cikin haka sai Eze Cletus ya ɗauko sandarsa ya fara rafka Okorocha, sai da ta kai ga ma'aikatan jirgin sun raba su. Jagoran jam'iyyar APC na ƙasa Bola Tinubu ya ce ya zama wajibi jihar Kano da jihar Lagos su ci gaba da kasancewa cikin zaman lafiya saboda yawan al'umma su da tattalin arzikin su. Tinubu ya bayyana hakan ne a ranar Lahadi lokacin da ya kai ziyara fadar mai martaba sarkin Kano Aminu Ado Bayero. Ziyarar tasa na daga cikin ayyukan da yake yi na bikin zagayowar ranar haihuwarsa na cika shekaru 69 a duniya. Tsohon gwamnan jihar Lagos ya ce jihar Kano da takwararta ta Lagos sun yi tarayya wajen yawan al'umma kuma suna da ƙarfin tattalin arziki. Ya zama wajibi waɗannan jihohi su jagoranci sauran sassa na ƙasar nan wajen zaman lafiya. Tinubu ya ƙara da cewa ya kamata jihohi biyu su ci gaba da haɗa kai, biyayya da kuma zaman lafiya a tsakanin al'ummar su masu bambancin yare ko ƙabila. Tinubu ya ce akwai buƙatar Najeriya ta dawo da zaman lafiyar da aka santa da shi, duk da cewa abu ne mai wuya ta dawo da wannan martaba saboda ƙalubalen rashin tsaro da ya dabaibaye ta.
Jam'iyyar PDP ta lashe dokacin kujeru 267 da aka yi takara a zaɓen ƙananan hukumomin jihar Sokoto. Da yake sanar da sakamakon zaɓen, shugaban hukumar zaɓe ta jihar Sokoto Aliyu Suleiman ya ce PDP ta lashe kujerun shugabannin ƙananan hukumomi 23 da na kansiloli 244 da ke jihar. A cewar Suleiman, an gudanar da zaɓen cikin lumana kuma jam'iyyu 10 ne suka yi takara a cikinsa. Jam'iyyun da suka fafata a zaɓen sun hada da Accord Party wato AP, African Alliance wato AA, African Democratic Congress wato ADC, All People's Party APP, African Progressive Movement wato APM, da kuma Boot Party wato BP, sai People Democratic Party wato PDP, Young People's Party wato YPP, Zenith Party wato ZP da kuma Labour Party wato LP. Tun da farko dai babbar jam'iyyar adawa a jihar APC ta sanar da ƙauracewa zaɓen bisa zargin rufa-rufa. Ƙungiyar likitoci mazauna ƙasar nan sun yi barazanar za su tsunduma yajin aiki matuƙar gwamnatin ƙasar nan bata biya musu buƙatunsu ba. Ƙungiyar ta ce za ta saurari gwamnati daga nan zuwa 1 ga watan Afrilu, idan ba a biya musu buƙatunsu ba za su shiga yajin aikin. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar bayan babban taronta na ƙasa, ƙungiyar ta bayyana cewa buƙatun nata sun haɗa da biyan likitoci albashinsu da aka riƙe. Sauran buƙatun sun haɗa da biyan mambobin ƙungiyoyin haƙƙoƙinsu da suke bin bashi har da na watan Maris, musamman na jihohi da kuma ma'aikatan lafiya na makarantun gaba da sakandare, da kuma biyan su kuɗaɗensu na aikin haɗari da suke yi kaso 50 na asalin albashin ma'aikatan lafiya da kuma kuɗaɗensu na COVID-19 musamman a jihohin ƙasar nan. Sannan kuma likitocin na buƙata a gaggauta biyan kuɗaɗen ba da horo na shekarar 2020 zuwa da ta 2021 ga mambobinta har da waɗanda ke aiki a ƙarƙashin gwamnatocin jihohi. Gwamnatin Najeriya ta yi matashiya ga hukumomin ƙasar game da labarin da ake yada akan allurar rigakafin COVID-19 na jabu da aka ce za a shigo da su Afirka. Adebimpe Adebiyi, daraktan hukumar kula da ayyukan asibitoci a ma'aikatar kiwon lafiya ta tarayya, ya fitar da wata sanarwa biyo bayan wata wasiƙa da kwamitin shugaban ƙasa mai yaƙi da COVID-19 ya fitar game da gano batun dubban allurar rigakafi ta jabu da za a shigo da ita Afirka daga China. Adebiyi ya ce a kafin a iya hana shigowa da rigakafin jabun, ya kamata ma'aikatar kwastam ta Najeriya ta keɓe filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa na Nnamdi Azikiwe Abuja a matsayin hanya ɗaya tilo da za a riga shigar da allurar rigakafin a Najeriya. Gwamnatin ta ji hankalin daraktocin kiwon lafiya a asibitocin tarayya da sauran hukumomin kiwon akan wannan batun. Najeriya ta samu zubin rigakafin miliyan 3.94 na rigakafin Oxford AstraZeneca a ƙarƙashin shirin tallafin rigakafi na ƙasa da ƙasa na COVAX a farkon watan Maris. To sai kuma a ɓangaren labarin ƙetare, inda kamfanin makamashi na ƙasar Indonesia ya ce yana ƙoƙarin shawo kan wata babbar gobara a ɗaya daga cikin matatun mansa. An kwashe kusan mutane 1,000 daga ƙauyukan da ke kusa da wurin a lardin yammacin Java. Bidiyon da aka watsa a kafofin sada zumunta sun nuna lokacin fashewar, daga bisani kuma wuta ta kama ce ganga-ganga. A sanarwar da ya fitar, kamfanin na Pertamina ya ce gobarar ta tashi ne da sanyin safiyar ranar Litinin, sannan zuwa yanzu ba a kai ga gano musabbabin tashin ta ba. Kimanin mutane 20 na kwance a gadon asibiti inda ake kula da lafiyarsu sakamakon konewa sanadiyar gobarar. To sai kuma a ɓangaren labarin wasanni, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars ta doke Heartland ta garin Owerri da ci 2-1 a wasan mako na 18 na gasar cin kofin ƙwararrun ƙwallon kafan Najeriya wato NPFL a taƙaice. Sakamakon ya bai wa sai masu gida damar hawa mataki na biyu da maki 33, daidai da Kwara United ta saman teburi. Chidera Eze na Heartland ne ya fara zira wa Pillars ƙwallo a raga a minti na 39 kafin daga bisani Rabiu Ali ya farke ana gab da tafiya hutun rabin lokaci. Ana cikin minti na 9 da aka kara akan 90 din ne kuma Ebuka David ya kara ta biyu da kabugun daga kai sai mai tsaron raga. Wasan wanda aka buga a filin wasa na Ahmadu Bello da ke Kaduna wato gidan Kano Pillars ya zama na 10 da ta yi nasara a cikin 18 da ta buga a kakar bana ta shekarar 2020 da kuma ta 2021. Ga sauran sakamakon wasannin da aka buga a ranar Lahadi kamar haka. Akwa United ta lallasa Lobi da ci 3-0. Rivers United ta yi nasara akan Sunshine Stars da ci 1-0. Zakarin gasar na bara wato Plateau United ta doke Enugu Rangers da ci 2-1. Sai Nasarawa United ita kuma wacce ta lallasa Abia Warriors da ci 5-3. Katsina United ta sha kayi a gida a inda Kwara United ta doke ta da ci 2-1. Adamawa United ta tashi banza da banza tsakaninta da Wikki Tourists na jihar Bauchi. Warri Wolves ta doke FC Ifeanyi Uba da ci 3-1. To da labarin wasanni kuma muka kawo muku ƙarshen labarin namu na wannan lokaci. A madadin kwa da kowa, musamman ma Bashir Musa wanda shine tace mana labaran ne yau. Ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashin DTV, murya cikin nazari.
Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.